Fitaccen jarumi kuma furodusa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato King of Kannywood, Ali Nuhu, ya bayyana cewa bai taɓa yin nadamar taimakon kowa a cikin harkar fim ba, ko da kuwa wanda ya taimaka masan ya juya masa baya. Jarumin ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da aka yi tare da shi, biyo bayan taimakon wasu matasa da ya yi na basu ababen hawa, wato babura, inda aka tambaye shi ko yana jin nadamar yadda ya ɗauki matasa da dama ya hora tare da daga su a masana'antar, amma daga baya wasu daga cikinsu suka ci amanarsa. A cewar jarumi, ƙalubalen irin wannan abu ba zai sa ya daina taimakon mutane ba. Ya ce, "Ban taɓa yin nadamar taimakon wani a masana'antar Kannywood ba, ko da a ce na zama sillar cigaban wani, amma daga baya kuma ya ci amanata." Jarumin ya ƙara da cewa duk taimakon da mutum ke yi, Allah ne tun farko ya rubuta zai yi shi, don haka bai kamata mutum ya riƙa nadama kan alkhairin da ya aikata ba. Jarumin ya jaddada cewa taimako ibada ne, kuma duk wanda ka taimaka masa, hakan wani ɓangare ne na ƙaddarar da Allah ya tsara tun kafin faruwar lamarin. A cewarsa, idan ka taimaka wa mutum ya zama wani, to kai ka zama sillar alkhairi ne kawai. Idan kuma daga baya ya sauya, wannan ma yana daga cikin jarrabawar rayuwa. Maganganun nasa sun sake nuna matsayin jarumi a matsayin ɗaya daga cikin manyan ginshikan masana'antar Kannywood, wanda ya shahara wajen baiwa matasa dama da kuma goyon baya domin cimma burinsu a harkar fim. Wannan furuci nasa ya janyo martani daga masoya da abokan aikinsa, inda da dama suka yaba da halinsa na yafiya, haƙuri da kuma ɗaukar al'amura a matsayin kaddara. Masu sauraro, ku kasance tare da mu a duk inda kuke domin jin sauran labaranmu na gaba.